أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana mai albarka inda muke gabatar muku da shiri mai suna Hasken Shiriya. Shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Mustapha Sa'id Ibrahim, zan jagoranci shi wannan shiri na Hasken Shiriya. Kuma a cikin wannan shiri muna tare da Sheikh Abdulrahman Adam Gaya, wanda shine malamin da yake bayani a cikin wannan shiri. Na'am, akramakallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Mustapha.
Barkanmu da sake kasancewa.
Sannu kuma Malam Mustapha.
To masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda aka saba, ba tare da mun tsawaita gabatarwa ba, za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ba fatan za ku biyo mu kuma ku dakace mu a cikin wannan shiri. Na Malam Abdulrahman, insha Allah za mu so mu ɗora a inda aka tsaya kenan zaman da ya gabata.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata cikin abubuwan da suka gabata, har yanzu dai muna cikin abin da ya shafi maudu'in da ake tattaunawa a cikin shi wannan program ɗin, wato masadar tashri'.
Akramakallah.
Asalin masdarori ko kuma manba wanda ya kasance ake karɓo shari'a daga wannan guri ɗin, ko kuma ake fito da hukunce-hukunce daga wannan masadir ɗin, wanda suka ya kasance su wannan masadar ɗin su ne suka tabbata a shari'a, su ne shari'a ta zo da su, kuma su shari'a ta yi umarni ta hanyar turo ɗan saƙo wanda ya koyar da wannan al'umma ɗin, ya kasance an karɓi shari'a daga wannan masadir ɗin. Wanda wannan masadir ɗin a cikin zamamakin da su zo nan gaba za mu yi bayanin kashe-kashensu da rabe-rabensu da kuma yanda ake iya istinbat ko kuma istikhraj ɗin hukumar shar'i daga su wannan masadir ɗin.
Ma'ana fitowa
A fito da hukunci na shari'a wanda ya kasance wata wazifa ta hau kan wani mukallafi, ya kasance an gaya masa ga abin da ya hau kansa kuma ga yanda zai kasance ya aikata wannan abin da ya hau kansa domin ya sauke wazifar da Allah ya ɗora masa. Wanda a zaman da ya gabata mun ambaci inda malam ya yi bayanin mahimmancin ilimin usulu a lokacin da ya kasance ana so a yi istinbat al-hukumar shari'a, a fitar da hukunce-hukunce na shari'a, inda ya ba da misalin cewar wanda shi wannan misali din idan ya kasance mun yi dukka a cikinsa mun fahimce shi, to zai kasance fahimtar wannan misali din zai kasance kamar fahimtar iya maudu'in da malam ya ambata na cewar ahammiyatu ilmul usul fi amaliyatul istinbat. Ta yaya? Ta yanda yake cewa kamar yanda bayani ya gabata cewar a batun lokacin da ake so a istinbatul hukumar shar'i daga masdari na shari'a, akwai waɗansu hanyoyi ko kuma waɗansu abubuwa guda biyu inda suke da gayar muhimmanci lokacin da ake so a istinbatul hukumar shari'i. Na farko shine anasur al-khassa da anasur al-mushtarika. Ita wannan anasur al-khassa din ita ce wata wa'ansu kayan aiki da ake amfani da su domin ya kasance an fito da hukunci na shari'a a cikin ta. Amma ita kuma anasur al-mushtarika ita ce ilimin da ake amfani da shi da nazariya da fikirar da ake amfani da ita domin ya kasance an yi amfani da wannan anasur al-khassa din domin a fito da hukunci wanda ya yi daidai da mas'alar da ya kasance mukallafi ya tambayi faqihi ko mujtahidi akan menene ya hau kansa kuma ya za a iya sauke wannan abin da ya hau kan nasa. Wanda ya ba misali malam a cikin darasin da ya gabata na cewar madamar mutum ya san anasarul khassa, bi ma'ana anasarul khassa a nan guri din kamar yadda muka sha ambata shine ruwayoyi da nusus na kitabu da sunna da sauran qawaid da sauran ka'idoji wanda ya kasance shari'a ta zo da su ko kuma ta tabbatar da su, wanda ake yi istinbat al-hukmi shar'i daga gare su. Yace madamar mutum faqihi ya kasance yana da wannan, to ba za su wadatar da shi ba gurin istinbat al-hukm shar'i. Face dole sai ya kasance alal janib, ya kasance a gefensa akwai menene anasarul mushtarika.
Ma'ana suna Suna tare, ɗaya tana amfani da ɗaya, ɗaya tana amfani.
Suna tare. Na'am.
Dole sai an haɗa su gaba ɗaya.
Yauwa, dole sai an haɗa su gabaki ɗaya.
Mm.
Sai ba misalin kamar zai kasance mutum yana da kayan aiki na wani aiki wanda ake so lokacin da ake son a yi wannan aiki ɗin dole sai an kawwana ko kuma an samar da waɗannan kayan aiki ɗin.
Mm.
To daga lokacin da ya kasance mutum yana da wannan kayan aiki ɗin amma ba shi da ilimin yadda zai yi wannan aiki ɗin, to zai kasance kaga ba zai iya yin wannan aiki ɗin ba.
Mm. Na'am. Eh, haka ne sosai.
Misali idan ya kasance ko yana gini ne ko kuma a'a yana yin telanci ne ko kuma yana yin afuwan kafintanci ne, sai ya kasance muƙaddara kafintanci yana da ƙusa da guduma da sauransu, tela yana da yadi, yana da abin ɗinki, keken ɗinki, yana da allura da sauransu.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Eh, keken ɗinki sosai. Mm.
Kamar ya kasance magini yana da siminti da bulo da dutse da sauransu, amma ba shi da ilimi da nazariyar yanda zai yi gini, yanda zai haƙa foundation, yanda zai ɗora bulo ɗaya akan ɗaya har a je a yi rufi da sauransu.
Da yashi da waye da sauransu. Mm. Yi tsara shi yayi kyau sosai. Mm.
Ko kuma a'a tela amma ba shi da ilimin, yana da kayan aikin telanci ɗin amma ba da ilimin yanda zai yi
Mm. Ya yanka, ya fitar da riga, ya fitar da wando da hannu da sauransu.
ya yanka da wando da makamantan ire-iren wannan.
Mm.
Haka ma abin da ya shafi kamar abin da ya shafi aikin te abin afuwan kafinta, sai ya kasance shi ma ba shi da ilimin yadda zai yi ya saisaita katakonsa, ya yanka shi, ya gyara shi da makamantan irin wannan.
Mm. Kafinta. Mm. Mm. Mm.
To sai ya kasance yana da kayan aiki amma ba shi da menene, ba shi da ilimi, ba shi da nazariyar yadda zai yi istifada, ya yi amfani da wannan kayan aiki ɗin domin ya kasance ya kai ga wata natija wadda ta kasance lafiyayya salima a game ga wannan aiki ɗin da ake so a yi da waɗannan kayan aiki ɗin.
Mm. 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 Kayan aiki ɗin. Mm.
Sakamakon menene? Sakamakon ba shi da ilimin wannan aiki ɗin.
Haka ne. Na'am.
Nafsu shai abin da ya shafi shi ma istinbat al-hukum shar'i.
Mhm. Mm. Na'am.
Mujarradin mutum kawai idan ya kasance mutum yana da anasir al-khassa, su ne abin da ya shafi nusus, ruwaya da sauran qawaid wanda ake istinbat al-hukum shar'i da su.
Mhm. Mhm. Na'am. Mm.
Amma alal janib ba shi da anasir al-mushtaraka, wannan wanda ya kasance wasu ka'idoji, wasu manhaj wanda ya kasance usuli yake nazzamawa faqihi domin lokacin da yake so ya istinbat al-hukum shar'i daga cikin wannan nusus din yayi amfani da waɗannan qawaid din wanda suka zo daga cikin anasirul mushtaraka kamar hujjatul zuhur ta urf da abin da ya shafa hujjatul khabar thiqa da makamantan ire-iren su, ba shi da su domin yayi amfani da su gurin istinbat al-hukum shar'i.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Na'am. Na'am. Mm.
Zai kasance kawai yana kallon wannan anasirul mushtaraka din ne, ba zai iya amfani da su ba, ko kuma idan ya ce zai yi amfani da su to zai yi amfani da su a inda ya kasance ba a muhallin su ba, ballantana ya kasance ya kai ga natija wadda ta kasance ingantacciya lafiyayya.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Wannan kaga a nan guri din me ya fito mana da shi? Ya fito mana da daur da rawa da mahimmancin ilimin usulu wanda ya kasance yana samar da anasarul mushtaraka, wadda ta kasance a cikin wannan anasarul mushtaraka din wa'ansu manahi, wa'ansu hanyoyi ne da ka'idoji wanda yake nazzama su, yake shirya su domin ya saisaita tunanin faƙihi a lokacin da yake so ya yi amfani da su, a lokacin da yake tatbiqin wannan anasarul mushtaraka din akan anasarul khassa, lokacin da yake so ya istinbat al-hukm shar'i domin ya tahdidul mawqif al-amali a wata mas'ala daga cikin masail na fiqihu ga wani mukallafi wanda ya kasance ya tambaye shi menene ya hau kansa kuma ya za a iya sauke wannan abin da ya hau kansa.
Haka ne. Mhm. Haka ne. Mm. Mm. Mhm. Na'am. Mhm. Mm. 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 Na'am. Na'am.
Wannan ta ɓangare guda. Ta ɓangare na biyu ya ƙara bayyana mana cewar shi ma kansa mutum ya wadatu da anasarul mushtaraka, sai ya kasance a lokaci guda kuma ba shi da anasarul khassa wanda zai kasance ya yi amfani da su wurin istinbat al hukumar shar'i.
Haka. Mm. Mm.
To a nan guri din zai kasance yana da nazariya, yana da fikira, yana da ilimi, amma ba shi da wasa'il, ba shi da kayan aiki wanda zai kasance ya iya amfani da su gurin tatbiq din anasarul khas, anasarul mushtaraka akan wannan kayan aiki din wanda su ne menene anasarul khassa, ta yanda zai kasance kamar yana da ilimin yadda zai yi gyaran ko kuma ya ƙirƙiri teburi, amma ba shi da katako, ba shi da ƙusa, ba shi da waɗansu guduma da zarto da makamantan ire-iren wannan.
Haka. Kayan aiki. Mhm. Mm. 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 Na'am. Na'am. Mm. Mm. Sosai. Mm. Na'am.
Don a taƙaice bisa waɗannan misalsalai ɗin sai ya lakase mana su, ya taƙaice mana su a cikin jimla guda ɗaya, inda yake cewa fal anasirul mushtaraka, kaga a ɓangaren usul kenan, wal anasirul khassa qutuban mundamijan.
Mm. Na'am. Na'am. Mhm. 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 Mhm.
Waɗansu abubuwa ne wanda ya kasance kowanne yana da buƙatar kowanne, ɗaya yana cikin ɗaya.
Mhm. Mhm.
Ta yadda ya kasance a ina suka kasance mundamijan fi amaliyatul istinbat, a lokacin da ake so a fitar da hukunce-hukunce daga masajir na shari'a, wanda yake cewa wala ghina li amaliyati anhuma.
Na'am. Mhm. Na'am.
Ma'an.
Na'am.
Wa ai bi ma'ana ma za wala ghina li amaliyatil istinbat lokacin da ya kasance ana so a yi a fitar da hukunce hukunce daga masadar na shari'a daga ɗaya daga cikin su.
Mhm. Mm.
Bi ma'ana ma za ɗaya ba zai ce baya da buƙatar ɗaya ba ko kuma ya ce ya wadatu da kansa.
Mhm.
Fiqh ko kuma anasir al-khassa ba zai ce ya wadatu da kansa ba gurin istinbat al-hukm shar'i ya ce ba shi da buƙatar fiqh ahsan ko kuma ilmul usul.
Na'am. Mm. Anasir mushtarika ko ilmin usul.
Haka shi ma ilmul usul ko anasir al-musharaka ba zai ce ya wadatu da kansa ba gurin istinbat al-hukm shar'i ba shi da menene, ba shi da buƙatar fiqh, ilmul fiqh ko kuma ba shi da buƙatar anasir al-khassa.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
So mun menene zai kasance ko dai mutum yana da nazariya amma ba shi da kayan aiki idan ya kasance menene yana da anasir al-musharaka kenan, ko kuma a'a yana da kayan aiki amma ba shi da nazariya idan ya kasance yana da menene anasir al-khassa kenan.
Mm. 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 Na'am.
Afwan, wannan shine kusan
Mm. Ɗan khulasa ɗin da kuka ɗan yi na abu nan.
yawwa a taƙaice abin da ya kasance ya gabata a darasin da a zaman da ya gabata.
Na'am. Mm. Na'am.
Abu na gaba wanda malam yake so ya bayyana mana a wannan darasi ɗin ko kuma a wannan jalsa ɗin shine cewar
Mm.
al-usul wal fiqh yumathilan an-nazariyya wat tatbiq.
Na'am.
Bi ma'ana madha? Shi idan a mafi yawancin lokuta Malam Mustapha, kamar yadda malamai suke ambatawa cewa daga lokacin da ya kasance mutum zai iya fahimtar cewar ya fahimci karatu ko kuma ya fahimci wani na'am karatu wanda aka yi masa wa bilkhusus ko a nan Hausa ko kuma a wani guri daban ko a jami'a ko wani abu makamancin haka, daga lokacin da ya fahimci menene, ya fahimci sunan maudu'in da aka sawa maudu'in karatun da yake so ya shiga cikinsa, daga unwani ko kuma sunan unwanin da aka ba wannan maudu'i din, to zai kasance idan ya fahimci wannan, to zai kasance ko da bai fahimci karatu din ba mi'a bil mi'a, to zai kasance ya fahimci wani adadi mai yawa daga cikin wannan karatu din.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Na farko kenan.
Na'am.
Na biyu, daga lokacin da ya kasance idan ya karanci karatu din, ya karanci maudu'i din, zai iya fitar da waɗansu nuqat a cikinsu, waɗansu muhimmai, ta yadda zai kasance idan da za a tambaye shi a ce cikin minti 1 ko cikin minti 2, ya danganta da girman karatu din, ya bayanin karatu din, to zai iya kasancewa zai iya fitar da cewa nukuta ta farko ta yi magana akan kaza, ta biyu ta yi magana akan kaza, ta uku ta yi magana akan kaza, ta huɗu ita ce kulasar abin da wannan maudu'in yake so ya bayani akai.
Mm. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Wannan yana nuni da cewar menene, ya fahimci maudu'i din.
Mhm. Karatun sosai. Mm.
Na uku shine ya iya isar da abin da ya kasance ta hanyar koyarwa ko kuma ta hanyar bayani ko ta hanyar sharhi, ya iya bayanin, ya iya isar da fikira ko saƙon ko darasin da yake cikin wannan maudu'i din.
Mm. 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 Na'am.
To idan ya kasance wa'annan sun haɗu gabaki ɗaya ko uku gabaki ɗaya kun sun haɗu, to insha Allah zai kasance fiye da rabi zai iya kasancewa yanzu ya fahimci wannan karatu ɗin.
Na'am. Mm. Na'am.
Na'am, wani guri ɗin a zo marhalar cewar yanzu zai masa sharhi a rubuce, zai masa ta'aliki, zai ƙarin bayani a rubuce ko ta hanyar wani hanyar sauti ko na makamancin haka.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Wannan zai iya kasancewa ƙari ne, haske ne bisa haske, nurun ala nur ne.
Na'am, na'am.
Don haka idan muka fahimci maudu'in da malam yake so ya ce mana a nan guri ɗin, sunan maudu'in da ya bawa me ya ce masa?
Mm. Mm. Mhm.
Al-usul wal fiqh yumathilan an-nazariyya wat tatbiq.
Na'am.
Cewar al-usul, idan muka ce al-usul bi ma'ana anasir al-mushtaraka.
Kamar yadda kuka yi bayani dai sosai.
Na'am, na'am.
Mm.
Idan aka ce wal fiqh anasir al-khassa, to su waɗannan kaga ai mun yi bayanin su a baya.
Mhm. Ƙwarai kuwa.
Sai yake ce mana to duka su biyu ɗin yumathilan, me suke mathalawa, me suke bayyanawa, me suke na'am mathalawa a fili, shine suna mathala nazariya wa tatbiq.
Mhm. Mhm.
Bi ma'ana maza, shi ilmul fiqh yana kasancewa ne guri ne waɗanda ya kasance yana da waɗansu nusus waɗanda ya kasance ana so a fitar da wani hukunci, a istikhraj ɗin wata hukunci wadda za a kai ga natija wadda ta shafi wani maudu'i na wata mas'ala da aka yi tambaya a kanta.
Mhm. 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 Na'am.
To nan guri ɗin shi ake kira da menene ilmul fiqh, wanda shine ilmul afwan, shine anasir al-khassa.
Mm. Na'am.
Shi kuma ilmul usul shi wata nazariya ce wadda ya kasance ake istinbatin da ake fito da ita ta hanyar waɗansu ƙa'idoji wanda ya kasance shari'a ta tabbatar da su, sai ya kasance an hayya su, wanda ya kasance a lokacin da faƙihi yake so ya fitar da ya yi istinbatul hukumar shar'i daga wannan nusus ɗin na shari'a, sai ya kasance ya ɗauko su ya Ɗora su ko ya yi tatbiƙin su akan wannan menene anasar khassa ɗin, ko kuma ya ɗauki anasar khassa ɗin ya kasance ya ɗora ta akan wa'annan ma'aunai ɗin wa'anda suka tabbata menene a ilmul usul a cikin anasar mushtarika.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Na'am. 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 Mushtarika.
Don haka sai ya kasance ita anasar mushtarika wadda ta kasance a ilmul usul a wannan sunan topic ɗin da ya kasance ko sunan maudu'in da ya kasance malam ya ba wannan maudu'i ɗin, sai ya kasance tana da matsayin nazariya ce.
Na'am. Ma'ana tunani ne.
Bi ma'ana wata ƙa'ida ce wadda ya kasance misali ake amfani da ita lokacin da ake so a tashi da wani aiki a wani bigire.
Wata ƙa'ida ce da aka. Na'am.
Ina ne wannan bigire ɗin? Shine ilmul fiqh, shine anasar khassa. Shi ma'ana a nan gurin za a yi tatbiqin ta, a nan gurin menene za a aikata ta, a nan guri din ne za a ga cewar idan ta hau ta yi daidai to zai kasance natijar da za a kai gare ta lokacin da aka yi istinbadin hukumar shari'i zai kasance wannan natija din ta kasance sahiha salima.
Haka ne. Na'am. Na'am.
Wanda kuma Malam Mustapha, za mu ga cewar a ilmummuka da yawa akwai ire-iren wannan.
Akramakallah.
Za ka ga cewar za a je a koya wa mutum nazariya, sannan kuma sai a zo a yi masa menene tatbiqinsa a wani guri daban.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ƙwarai.
Misali ko da kamar ilmi abin da ya shafi ilimi na kwamfuta, kaga cewar sai ya kasance akwai nazariya da za a koya wa mutum, sannan kuma za a zo a shiga ciki a nuna masa nan guri din.
A yi danne-danne a nuna maka taɗbiƙin yadda abubuwa suke sosai.
Ahsantum. Kaga waccan nazariya din aka yi tatbiqin ta akan ita ainihin kwamfuta din. Haka ma idan muka duba abin da ya shafi ilimi na likitanci, za ka ga cewar za a ba wa mutum nazariya din, sai ya je aji an ba shi nazariya din, an ba shi ilimi din, an ba shi fikira din, an ba shi, an koya masa ilimi din tukunna, sannan kuma sai a zo a ajiye masa inda zai tatbiki.
Sosai sosai. Haka ne. Na'am.
Ba bal ma bil maratib za a ajiye masa, ba maki za a ajiye masa akan a inda ba mutum ba kafin a zo kan mutum, sannan kuma mutumin ma sannan a samun masa wanda ya kasance wanda ba shi da lafiya da gaske ba shi da lafiya din, ba maki za a kawo masa wanda zai kasance lafiyar salau ko kuma a'a ba da lafiya din amma ba ta kai wani haddi ba.
Haka ne sosai. Ƙwarai kuwa sosai. Sosai. Haddi ba, eh sosai.
Na'am, sannan kuma daga baya bayan ya ƙwarance ya iya sosai, sannan sai a ɗauko masa kuma wanda ya kasance ba shi da lafiya din sosai domin ya kasance ya ba shi lafiya.
Ba shi da lafiya sosai.
Wannan kenan. Don haka a ilmul usul da fiqh suma sai ya kasance al'amari din iri ɗaya ne.
Na'am. Irinsa ne sosai.
Na'am. Amma kafin mu shiga bahasi din, sai yake cewa kan muƙaddima kamar sharan fage, yake cewa abin da ya sa aka samar da wannan topic ɗin ko aka samar da wannan maudu'i ɗin domin ya kasance kar wani abu wanda ya kasance na kuskure ya tabbata a cikin menene tunanin mai karatu ko kuma shi mai karantarwa.
Na'am akram. Na'am. Na'am.
Ta yadda ya kasance musannif, wato shi malam mai littafi kenan, a darasin da ya gabata ya yi bayanin cewar mahimmancin ilimin usul lokacin da ake so a fitar da hukunce-hukunce da shari'a daga ilimin fiqh, cewar menene shi wani anasar musharika ne wanda ake amfani da shi gurin istinbat al-hukum shar'i, bal ma idan ba a yi amfani da shi ba zai kasance kamar kayan aiki ne amma ba a da ilimin yadda za a yi amfani da su.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Bal ya ƙara da cewar ya bayyana kuma mahimmancin su da yanda ya kasance ake yin amfani da su, da yanda ake keɓance su, da yanda kuma ake sanin su lokacin da ake so a istinbatul hukumar shar'i.
Na'am.
Sannan ya ƙara da cewa kar abin da yake tsoro kar mutane su fahimci kuskure, cewar kan mutum ya kasance idan ya fahimci wannan ya san haka ɗin kawai sai ya kasance yanzu ba shi da wani abu da ya hau kansa sai dai ya ɗauko anasar khassa ya kasance misali ya ɗabbaƙa ita wannan anasar musharka ɗin a kanta.
Na'am.
Yake cewa al'amari ɗin idan ya kasance haka zai kasance al'amari ne kenan mara wahala.
Haka ne.
Bal abin da yake da gayar mahimmanci yake cewa kamar yadda kake da buƙatar ka san ilmul anasarul mushtarka, ka santa, ka san dalilan da suka tabbatar da ita, ka san kaifiyar da zaka yi amfani da ita, yadda zaka yi amfani da ita akan anasarul khassa domin ya kasance kayi istinbatul hukumar shar'i. To kamar yadda wannan yake da gayar mahimmanci, haka ma yake da gayar mahimmanci mutum ya san cewar ya zai yi tatbiki ɗin nan, ya zai ya tabbaka anasar khassa anasar musharka akan anasar khassa domin ya kasance ya kai ga natija wadda ta kasance sahiha kuma salima.
Khasa. Haka.
Don haka ya ce shi tatbiki din idan ya kasance ba zai yi ƙasa gurin mahimmanci ba.
Kamar yadda ya kasance sanin anasarar musharka take da mahimmanci, to shi ma tatbikin anasarar musharka akan anasarar khassa haka yake da mahimmanci, in ma bai fi shi mahimmanci ba.
Na'am.
Saboda menene? Saboda shi mujarradin sanin anasarar khassa da anasarar musharka wani abu ne wanda zamu iya cewa menene, basiti ne wannan a guri din, a wannan marhala din, ga wanda ya kasance suna da wannan ahaliya din tun daga ilimi da makamancin ire-iren wannan.
Haka ne. Haka ne.
Amma gurin tatbiki shi da kansa malam cewa ya mauhiba ce. Bi ma'ana maza, bi ma'ana wani dacewa ne da kuma wata
Na'am.
hikima ce da wata ni'ima ce ta Ubangiji, mutum ya iya gane cewar ya iya samun ilimin da zai iya tatbiki din anasar al-khassa akan anasar al-musharaka akan anasar al-khassa.
Anasir khassa.
Me yake cewa malam? Yake cewa kar ya kasance mun fahimci kuskure ta yanda ya kasance mun yi bayanin mahimmancin anasar al-musharaka gurin istinbatul hukum shar'i lokacin da ya kasance ana so a yi fitar da hukunci daga cikin anasar al-khassa, daga cikin masadir kenan.
Na'am. Haka.
Ta yanda ya kasance bayan an santa, sannan an san hudud ɗinta, iyakarta, sannan kuma an san kaifiya ɗin da za a iya istinbatul hukumin shar'i da ita, bi ma'ana ta hanyar tatbiki, sannan kuma ya kasance an san adilla ɗin da ya kasance ta tabbatar da ingancinta gurin iya amfani da ita gurin istinbatul hukumin shar'i.
Na'am. Na'am.
Ya kasance mutum ya tasawurin cewar yanzu ba shi da wani abu wanda ya hau kansa illa ya ɗauko anasar al-khassa ya yi menene, ya ɗora, afwan, ya ɗauko anasar musharka ya ɗora ta akan anasar al-khassa domin istinbatul hukumin shar'i.
Na'am. Mushtarika ya ɗora akan nasu khassa.
Ta yadda zai kasance da mujarradin mutum ya san hujjatul zuhur, hujjatul zuhur al-urfi, ya san hujjatul khabar thiqa, sai ga cewar yanzu ai ba wani abu kuma wanda ya kasance ya hau kansa akthar min hadha, sai dai kawai ya kasance ya ɗauko nusus na shari'a wanda su ne anasar khassa, ya kasance ya ɗauke su yana menene, yana ɗaukan anasar khassa yana tatbiqi anasar musharaka yana tatbiqin ta akan anasar khassa.
Haka ne. Yana taɗabiki.
Yake ce idan al'amarin haka ya kasance ko kuma haka zai kasance, zai kasance babu wani juhudi kenan, babu wani juhudi na ilimi, babu wani wahala, babu wani wahala, babu wani ƙoƙari da mutum zai yi kenan.
Ma'ana ba wani ƙoƙari da mutum ya, eh.
Zai kasance da ilmul usul da ilmul fiqh za su kasance basitai ne, sannan kuma zai kasance tatbiq din su ma zai kasance menene, basitai.
Haka ne.
Yace duk wanda yake tasawurin haka to zai kasance, ko kuma yake tunanin haka, to zai kasance tunaninsa menene, ya kuskuren tunani ne.
Na'am, ma'ana yana kan kuskure sosai gaske.
Ta ya akan kuskure yake, wanda kafin mu je amsar da zai bayar wanda zai tabbatar da cewar kuskure din ne. Malam Mustapha, za mu ga cewar fakam da yawa a mafi yawancin lokuta da mafi yawancin waɗansu daga cikin ɗalibai, bal ma har da waɗansu ɓangaren malamai ɗin, kuma bai fita daga, bai keɓanci wata mazhaba ya bar wata ba, za ga cewar fakam da yawa a cikin masail idan ana so a san mawqifin shari'a, meye mahanga ta shari'a a wannan mas'ala ɗin daga cikin masail fiqhiyya, sai ya kasance ana wadatuwa ne da anasir al-khassa.
Na'am. Akan wani abu. Na'am.
Wato ana wadatuwa da nusus ne kawai. Kawai ta yadda zai kasance mutum in ya kalli nassi guda ɗaya kawai sai ya kasance ya fitar da hukunci.
Sai ya ɗora akan hukunci kawai.
Na'am, kawai sai ya kasance ya istinbadin wannan hukunci ɗin a wannan marhala ɗin ta farko. Bal ma a wa'insu lokuta ɗin, Malam Mustapha, sai ya kasance ko da mutum ala taqdir ya san anasirul musharika ta yadda zai kasance ya yi amfani da ita gurin istinbatul hukumin shar'i, to bal sai ya kasance ba ya santa bane haƙiƙanin sani kawai, ko kuma ba ya santa bane sanin da zai wadatu wannan mas'alar da yake so ya istinbatul hukumin, na'am, ya iya istinbatul hukumin shar'i daga wannan anasirul khassa din bane.
Na'am. Mushrika. Ya iya warware ta yadda ya kamata.
Saboda menene? Ya danganta lokacin da muke so mu istinbatul hukumin shar'i akan wata mas'ala, to mas'ala ita take hukunta wani irin anasirar khassa muke nema da kuma adadinsa, sannan kuma wani irin anasirar mushtarika muke nema da faɗinsa gurin tatbikinsa akan anasirar khassa a wannan mas'ala ɗin. Ita mas'alar da aka tambaya mukallafi ya bujiro wa da faqihi ko mujtahidi, ita take hukunta haka daga girmanta da faɗinta da irin mahimmancinta. Don haka lokacin da ya kasance an kawo wa hisa a mafi yawancin Lokuta waɗansu masail ɗin saboda mahimmancin su ko girman su ko kuma a'a babu su ba a taɓa matsala su ba, sai kaga cewar idan aka zo ana so a istinbatul hukumar shar'i daga gare su, daga a istinbatul hukumar shar'i daga nusus na anasar al-khassa wanda ake tatbikin anasar al-musharka a cikin su, sai ga cewar mutum ɗaya mujtahidi shi kaɗai baya iya wadatuwa akan su kawai.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Sai ya kasance ya yi muraji'ar na farko a wa'insu lokuta ɗin, sai ya yi muraji'a tukunna ta wa'insu littattafan magabata tukunna, sai ya yi muraji'ar nusus a wa'insu lokuta ɗin, a wasu lokuta ɗin sai ya haɗa da mahanga da muraji'ar malamai waɗanda suka gabace shi.
Mhm. Mm. Na'am.
A wasu lokacin ma balma sai ya koma ga menene malamansa domin ya kasance ya iya fahimtar ita mas'ala ɗin da yadda zai iya istinbaɗinta, da kuma idan ya yi shin cewar wannan ya yi istinbaɗi ɗin ya kasance a mahallinsa ya yi daidai ko bai yi daidai ba.
Mhm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda menene? Saboda mas'ala ɗin a mafi yawancin lokuta wanda ya kasance mukallafi yana bijirowa da faƙihi, ita take hukunta girmanta, yake hukunta irin nau'in masad, irin nau'in anasarar musharka ɗin da za a komawa, sannan kuma da irin nau'in anasarar khassa ɗin da za a yi tatbiki ɗin anasarar musharka a kansu domin istinbaɗin wannan hukunci na shari'a daga wannan masadir ɗin ko kuma daga wannan nusus ɗin.
Mm. Khassa. Mm. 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 Na'am. Mm.
Sai yake cewa wanda ya yi irin wannan tasawuri ɗin ya fahimci cewar kawai da mujarradin mutum ya san anasarar musharka, ya san yanda ya santa, ya san dalilin da ya tabbatar da ita, ya san kaifiyar da zai iya bi domin ya yi istinbatul hukumi shar'i ta gare ta, sannan ya san anasarar khassa domin ya tatbiki ɗin anasarar musharka a kanta, ya ce zai iya istinbatul hukumin shar'i kawai, ya ce wannan kuskure ne.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Saboda menene?
Na'am. Mm.
Yake cewa mujarradin mutum ya marasa ko kuma ya san anasirar musharika gurin lokacin da yake son ya istinbatul hukumar shar'i, ya san hudud ɗinta a cikin ilimi na usulu, yake cewa hakan baya wadatar da shi domin ya kasance ya yi tajammu, bi ma'ana ma ya ɗauko anasirar khassa ya yi tatbikin anasirar musharika, ko kuma ya ɗauko anasirar musharka ya yi tatbikin anasirar khassa a kanta, ta yadda zai kasance ya ɗauko ruwayoyi, ya ɗauko nusus, kawai ya kasance menene ya yi tatbikin wannan anasirar musharka ɗin akan wannan nusus ɗin, ko ruwayoyi ko ayoyi ko kuma waɗansu ƙa'idoji.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. A kasa. A kasa. Mm. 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 Na'am. Na'am.
Yake cewa bal akwai marhala ta gaba wadda in ba tafi wannan marhalar da ta gabata ba mahimmanci, to ba za ta yi ƙasa da ita gurin mahimmanci ba.
Mm. Mm.
Bima abin da yake so ya ce anan, in ba tafi marhala ta gaba, in ba tafi sanin marhalar da ta gabata, wato shine sanin anasarul musharika da anasarul khassa, in ba tafi su mahimmanci ba ta hanyar sanin su da sanin dalilin da ya tabbatar da su da sanin kaifiyar da ake yin amfani da su gurin istinbatul hukumar shar'i ba, in wannan marhalar ta gaba ba ta fi su mahimmanci ba, to zai kasance ba ta yi ƙasa da su gurin mahimmanci ba.
Na'am. Mm. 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 Haka ne.
Wace marhala ce wannan? Ita ce marhalar tatbiq,
Mm. Na'am. Ma'ana ɗabbaƙawa ko ɗabbaƙawa bayan an fahimta.
ɗabbaƙawa. Ta na'am, bayan an fahimci wa'ancan anasir ɗin duka guda biyu, to ya za a yi yanzu a iya ɗaukan ɗaya daga cikin shi wadda ta ce ita ta zo a ilmul usul, wadda ita ce anasirul musharaka, a yi tatbiqin ta akan anasirul khassa, wadda yake cewa shi ma wannan tatbiq ɗin wani ilimi ne wanda mai zaman kansa yake da buƙatar sai an koya wa mutum.
Mm. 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 Khassa. Mm.
Bal ma a wa'ansu lokuta ɗin ko da an koyar da mutum ɗin, to sai ya kasance iya tatbiki ko kuma iya ijra'i ɗin, iya nafazawa, iya aikatawa ɗin zai kasance nau'i ne na hiba, wata mauhiba ce, wata
Gaskiya ne. Mhm. Mhm. Mm. Kyauta ka?
kyauta ce daga Allah, wanda ya kasance idan ya yi wa mutum sai ya kasance ya iya aikatawa ko kuma ya iya marasawa.
Mm. Mm. Na'am. To masha Allah. Muna tunanin za mu ɗan tsaya kan gaba mu je hutu mu dawo. Idan mun dawo za mu sake ɗora.
Afwan khaira.
Muna godiya sosai.
Jayyid.
To masu kallon mu masu girma, da fatan kuna bibiyan mu a cikin wannan shiri, kuma mun zo kan gaɓar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa a inda muka tsaya, da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa daga hutu takaitacce da muka tafi, kuma da fatan za ku biyo mu kuma ku dakace mu. Za mu sake ɗorawa a inda muka tsaya. Na'am. Malam Abdurrahman.
Malam Mustapha, kafin mu je hutun rabin lokaci, mun tsaya inda malam yake mana bayanin cewar kan mu fahimci kuskure Ko kuma mu fahimtar da wasu kuskure ga malamai kenan waɗanda ya kasance suna koyarwa, ko kuma ga ɗalibai 'yan uwa waɗanda ya kasance suna karatun usul, na cewar mutum da mujarradin ya san anasar al-mushtaraka a ilmul usul da anasar khassa a ilmul fiqh, sai ya kasance kawai yanzu ba abin da ya rage masa, kuma afwan, ya san su, sannan ya san dalilin da suka tabbatar da su, ya san kuma kaifiyar da ake bi, hanyar da ake bi a iya amfani da su wurin istinbatul hukumar shar'i.
Akramakallah. Mhm. Mhm. Na'am. Mm. Mhm. Na'am. Mhm. Mm.
Sai ya kasance kawai yanzu idan ba abin da ya rage masa, idan min babil mithal in ya san hujjatul zuhur, ya san hujjatul khabar, kawai sai ya kasance ya ɗauko nusus, sawa'un riwaya ce ko aya, ya kasance ya yi tatbiqin wannan anasar musharaka din akan anasar al-khassa, ya kasance ya yi istinbatul hukumar shar'i.
Na'am. Mm. Mhm. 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 Mm. Na'am.
Ya ce duk wanda ya tasawurin haka zai kasance ya sawwara kuskure.
Haka.
Afwan, duk wanda ya kasance ya yi tunanin haka zai kasance ya bashi tunaninsa ya kuskure.
Na'am. Mm. Yana kuskure ne. Mm.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance yake cewa akwai wata marhala wadda ta kasance in ba tafi wannan marhalar da ta gabata mahimmanci ba, to zai kasance ba ta yi ƙasa da ita gurin mahimmanci ba. Wace marhala ce wannan?
Na'am.
Ita ce marhalar tatbiq.
Mhm.
Wadda ya ce saboda gayar mahimmancinta, yake cewa kamar yadda ya kasance sanin anasar al-mushtaraka take da gayar muhimmanci a cikin ilmul usul, domin ya kasance mutum ya san yadda zai yi istinbat al-hukum shar'i ta hanyar tatbiqin ta akan anasar al-khassa, haka ita ma shi ma marhala ɗin nan ta gaba, wato tatbiq kenan, yake da menene gayar muhimmanci.
Mhm. Na'am. Mm. Na'am.
Bal dan haka ma dole yanda kan mutum ya sa ya koyi anasar al-mushtaraka da anasar al-khassa, to dole ya koyi menene yanda zai kasance yayi tatbiq din anasar al-mushtaraka akan anasar khassa, wadda ita ce menene marhala ta gaba.
Mm. Na'am. Khasa. Mm. Mm.
Bal ma ya ƙara da cewa ilimin mutum wanda ya kasance ya samu lokacin da yake neman ilimin anasar al-khassa, anasar al-mushtaraka a ilmul usul da kuma anasar al-khassa a ilmul fiqh, ba sa wadatar da shi gurin sani da ilmantuwa ta yadda zai kasance yayi tatbiq din ɗaya akan ɗaya, tatbiq din anasar al-mushtaraka akan anasar al-khassa.
Na'am. Mm. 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 Mm.
Dole sai ya kasance bayan ya gama da waccan marhala din, bayan ya gama da wancan abin da ya gabata, to in ya zo abin wannan marhala din ta gaba, ita ma sai ya sa littafi a gaban malami, a gaban masani, a gaban wanda ya kasance yana da tajriba, domin ya koyar da shi yadda zai yi wannan tatbiq din.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Kamar yadda muka ba da misali a farkon zama din, yadda ya kasance a wayansu ilimin mukan ma ba ilmul usul ba, ya kasance idan mutum ya je aka koya masa fikira din da ilimi din da nazariya din, to haka ma zai je a koya masa gurin tatbiki din, yanda zai aikata, yanda zai yi amfani da wannan ilimi din, yanda zai amfani da wannan nazariya din, yanda zai amfani da wannan koyarwar da aka yi masa a aji a lokacin da yake marhalar yanzu aiki kenan.
Na'am. Haka ne. Gaskiya ne. Mm. Mm. Shi taɗbiƙin. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. So kamar misalin likitancin da kuka kawo sosai, ƙwarai kuwa sosai.
Na'am, shi ne irinsa ne. Bal ma wa'yansu lokuta ɗin, Malam Musa, ba za ka ga cewar malamin da yake koyar da nazariya daban, malamin da yake koyar da tatbiki daban.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa sosan gaske.
To haka shi ma yake a ilmul fiqh. Za ka ga cewar a cikin ilmul istinbat al-hukm shar'i, afwan, ba ilmul fiqh ba, ilmul istinbat al-hukm shar'i, ilimin da yake koyar da yadda za a yi istinbat al-hukm shar'i.
Na'am. Mm, mm. Na'am. Mm. Na'am.
Bayan ka je ka koya misali a aji, ka marasa, ka san anasar al-khasa da anasar al-mushtaraka, lokacin da kake so mutum ya zo ya istinbat al-hukm shar'i, akwai wanda ya kasance su wannan aikin suke koyarwa.
Mhm.
Ta
Na ma'ana a wannan aikin su shi suka ƙware, shi suke kuke.
da wasu suka kware ta yadda za su ɗauko anasar al-mushtaraka, su ɗauko anasar al-khassa, su su haɗa su daidai da girman mas'alar da aka gabatar, ko kuma daidai da girman mas'alar da ya kasance mukallafi ya gabatarwa da mushahidi, sai su haɗa su, sai ya kasance menene, sun yi tatbiqin anasar al-khassa, sun yi tatbiqin anasar al-mushtaraka akan anasar al-khassa, sun yi istinbat al-hukm shar'i daidai da mas'alar da ya kasance mukallafi ya gabatarwa da faqihi daga cikin masail wanda suke a cikin littafi ko kuma a cikin babi na fiqihu.
Mm. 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 Na'am. An fitar da hukunci. Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Haka ne.
Zai ba mu wani ƙarin bayani, afwan, ƙarin misali wanda zai tabbatar mana da cewar marhalar da muke ciki ko marhala ta gaba bayan sanin anasar khassa da anasar musharaka tana da gayar muhimmanci.
Na'am. Mhm. Mm. Haka ne.
Yake cewa muƙaddara cewar
Mhm.
mutum ya san ko kuma ya yi imani yana da ilimin cewar hujjatu zuhur urfi tana daga cikin anasarul mushtaraka wadda ya kasance ana saninta a cikin ilmul fiqh, a cikin ilmul usul, wanda ake amfani da ita gurin istinbat al-hukum shar'i ta hanyar fahimtar nassi da cewar shin wannan fahimtar ita ce fahimtar da ya kasance share yana da yake nufinta, ta yadda za mu fahimci haka ɗin, ta yadda zai kasance idan aka koma ga urf gaba ɗaya za ka ga cewar menene wannan abin da ya kasance share yake kasadinsa, yake Shine hadafinsa daga cikin wannan nassi din na ma'anar da nassin yake ɗauke da shi.
Mhm. Mhm. Na'am. Mm. Ilmul usul. Mm. Mm. Mhm. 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 Na'am. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Za mu ga cewar urf gabaki ɗaya wannan abin ya fahimta, hujjata zuhur urfi kenan.
Mm. Haka. Mm. Mm.
To sai ya kasance idan ya yi imani da wannan, kaga ya fahimci wannan, yana da itmi'inani da wannan cewar wannan hujjiya din ta kasance menene, unsur ne mushtarak wanda dalili ya tabbatar da ita, sannan kuma aka yi bayanin yadda za a yi amfani da ita gurin istinbatul hukumin shar'i domin fahimtar nassi wanda ya kasance ya zo daga cikin shari'a, wanda yake karɓar sunan masdari na shari'a, domin a fahimci ma'ana da saƙon da ya kasance wannan nassin yana ɗauke da shi gurin tatbiƙin wannan ma'anar wanda ya zo a cikin wannan matanin na nassi akan menene, akan anasirul khassa, domin ya kasance an yi istinbat al-hukum shar'i da wata mas'ala daga cikin masail wanda ya kasance mukallafi ya bujiro da mujtahidi domin ya san me ya hau kansa, sannan kuma ya san ya za a iya kasance ya sauke wannan abin da ya hau kansa.
Mm. Mhm. Mm. Na'am. Mhm. Mm. Na'am. Mm. Mhm. Mm. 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 Ya gyara. Mm. Haka.
Yake cewa wanda yake da imani da wannan, kaga kenan zuwa nan guri din bayanin ya yi nuni da cewar yanzu ya yadda da cewar menene hujjatu zuhur anan unsur sai mushtarak.
Mm. Na'am.
Amma da mujarradin wannan sanin Malam Mustapha, da mujarradin wannan sani din kawai, wannan na saninta da sanin dalilin da ya tabbatar da ita a shari'ance, har da za a iya amfani da ita gurin istinbatul hukumar shari'i, har da karɓan ma sunanta da cewar ko kuma kasancewar ta ɗaya daga cikin anasurar musharaka a cikin ilmul usul, sannan kuma da kai sanin yadda za a bi a iya amfani da ita gurin kaifiyar da za a yi amfani da ita gurin istinbatul hukumar shar'i.
Mm. Akramakallah. Mm. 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 Na'am.
Wannan mujarradin sanin waɗannan abubuwa ɗin guda uku sun wadaci mutum ya kasance ya ɗora hannunsa misali a kan ruwaya wadda ta kasance ta zo daga gurin Ali bin Ali, ta zo daga gurin ɗaya daga cikin ruwayoyi waɗanda suka zo daga Ali bin Mihziyar, na cewar yanzu ruwayar da yake bayani tana bayani akan kumusi ne, sannan sai kawai mutum ya kasance ya ɗora hannunsa akan wannan ruwaya ɗin ya ce wannan ruwaya ɗin tana yin nuni akan cewar duk gadon da ya kasance an same shi daga gurin uba to ba wajibi ba ne a fitar masa daga kumusi.
Mm. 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 Na'am. Mhm. Mm. Mhm. Na'am.
Mujarradin wannan ilimi ɗin ko kuma wannan nukat ɗin da ya sani daga menene anasurar musharka, wadda ɗaya daga cikinsu ita ce menene hujjatu zuhur, yake cewa wannan baya wadatuwa.
Mhm. Mhm. Haka. Na'am.
Ta yaya? Ta yadda yake cewa dole sai ya san madlul ɗin wannan ruwaya ɗin, menene akan me ita wannan ruwaya ɗin take magana.
Mhm. Na'am. Ma'ana ta inda ta na'am.
Sanin wannan madlul ɗin ruwaya ɗin akan me take magana, akan me nassinta yake magana ko mataninta yake magana, shi zai sa shi ya gane cewar madlul ɗin urf ɗinta me yake magana.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm.
Daga lokacin, kafin mu je nukuta ta gaba, Malam Mustapha, idan ya kasance nassi ya zo a cikin ruwaya ko wata ma'ana ta zo a cikin nassi wanda ya kasance ya zo a cikin ruwaya, a cikin matanin wata ruwaya, fahimtarsa madlul shine marhala ta farko.
Na'am. Mhm. Na'am. Mm. Mhm. Mhm.
Gurin istinbatul hukumar shar'i, fahimtar nassi din shi yake sawa sai mutum ya ɗora wannan fahimtar tasa akan menene, akan wannan ka'idar da ta zo a cikin menene a nasarar musharka, wadda ɗaya na gurin fahimtar nassi, wato menene al'urful am, domin ya gano cewar shin abin da ya fahimta shine abin da urf gabaki ɗaya ya fahimta, wanda wannan fahimtar ta urf shi zai tabbatar masa da cewar yanzu wannan fahimtar ita ce share, ita ce mai shari'a yake kasadi, ita yake nufi a cikin wannan ma'anar da ta zo a ciki wadda ya kasance wannan matanin yana ɗauke da ita.
Na'am. Mhm. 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 Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Da haka kenan a marhala ta farko idan bai fahimci nassi din ba, ba zai fahimci menene urful am ya fahimta ba kenan.
Mm. Haka ne.
Da haka yake cewa fahimta ta marhala ta farko shi ya fahimci nassi din, sai ya fahimci cewar yanzu wannan fahimtar ta yi daidai da menene fahimtar urful am.
Mhm. Mhm.
In ta yi daidai da fahimtar urful am, sai ya gano cewar ashe yanzu share abin da yake nufi kenan, ko kuma abin da wannan ma'anar da take ɗauke a cikin wannan ma'anar, a cikin wannan nassi din ko wannan matani din, shi share yake nufi da ita.
Mhm. Mhm. Ga abin da yake nufi ba. Mm.
Yake cewa marhala ta biyu kenan.
Na'am.
Sannan bayan ya yi dirasar madlul ɗinta na farko, ya ƙara nata wadda za ta taimaka masa ya san urful am shi ma abin da yake nufi kenan, domin ya ƙara tabbatar da cewar wannan shine urful am ɗin da share ɗin yake nufi gurin fahimtar al'umma ɗin, domin ya tatbiƙin ɗin wannan urful am ɗin akan wannan ma'anar da ta zo a cikin wannan nassi ɗin.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm.
Dole sai ya yi duba ga duka waɗansu ƙara'in da waɗansu amarat, duka waɗansu alamomi waɗanda suke da alaƙa da urful am.
Mhm. Mhm. Na'am.
Ba mujarradin kawai misali yanzu ya ɗauki nassi ya fahimce shi, sannan kuma ya ɗora shi akan mi'yar da ma'auni na urful am, ya gano cewar abin da ya fahimta shi urful am ya fahimta, sai ya wadatar da shi ba haka kawai. Sai ya ɗauko wannan ruwaya ɗin ya kasance ya ɗauko mata anasarul khassa, anasarul musharka, ya yi tatbiqin ta akan anasarul khassa ba.
Na'am.
A'a, sai ya ɗauko shi kansa urful am ɗin da dukkanin wa'ansu ƙara'in da suke da alaƙa da wannan urful am ɗin, da dukkanin wa'ansu amarat wa'anda suke da alaƙa da urful am ɗin, bi ma'ana wa'ansu alamomi da dukkan wa'ansu abubuwa wanda suke da alaƙa da shi, domin ya tabbatar da cewar shi wannan urful am ɗin shi ne urful am ɗin da ya kasance shari'a ta zo da shi ko kuma ta tabbatar da shi, wanda har ya karɓi sunan yanzu yana cikin menene anasarul musharka.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Haka ne. Na'am.
Bayan ya yi dirasa duka wa'annan, sannan kuma ya wa'anda ya kasance duka wa'annan ƙara'in ɗin wa'anda ya kasance suna da dakhal ko kuma suna da alaƙa a cikin menene nassi ɗin, zahirinsa da kuma menene baɗininsa.
Mm. Mm. Na'am. Mhm. Haka.
Sannan idan ya yi wannan, ya fahimci cewar wannan shi ne tabbataccen urful am ɗin da ya kasance share ya yarda da shi, har ya kasance ya zama ƙa'ida ko ya zama ɗaya daga cikin manhaj da ake amfani da su a cikin anasurar musharika, domin gurin tatbiƙinsa akan anasurar khasa, gurin istinbatul hukum shar'i, sai ya kasance yanzu ya samu nutsuwa da itminanin cewar shine urful am ɗin da zai iya ɗaukan hannu ya ɗora akan wannan ruwaya ɗin wadda ta zo daga gurin Ali bin Mihziyar, domin ya kasance ya iya istinbatin hukumar shar'i wanda yake da alaƙa da mas'ala ta kumusi, wanda zai iya kaiwa ga natijar cewar duk hukuncin duk wata dukiya wadda ta kasance an same ta daga gurin mahaifi bayan rasuwarsa, to ba dole ne ya kasance an fitar mata da kumusi ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Na'am.
Amma da mujarradin kawai ya san anasarar musharka, ya san anasarar khas, baya wadatar da shi ya kasance ya kai ga wannan natija din ta wannan hukunci din da ya shafi wannan matsala din wadda ta kasance tana cikin kumusi.
Khas. Mm. Mm. Haka.
Wanda Malam Yusuf, bisa wannan ɗan takaitaccen bayani ne, bisa wannan za mu fahimci cewar ashe fakam da yawa waɗansu masailin da ya kasance ana fito da su, ana tatbiqin anasarar khas daga anasarar musharka akan anasarar khas, da mujarradin mutum ya san nassi, ya san waɗansu daga cikin anasarar musharka, ba irin sani wanda ya kasance da irin wannan usulubin da malam ya magana ba, zai kasance wa'annan masail ɗin ko kuma wa'annan hukunce-hukunce ɗin za su iya kasancewa ko ba a mahallin suke ba, ko kuma ba haka share yake nufi ba.
Akramakallah. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Zai kasance misali istinbadin da za a yi ko kuma natijar da za a kai gare ta, ta yanda za a fito da abin mawqifil amali akan wannan matsalar da aka yi tambaya a kanta ko kuma ake so a bayyana hukuncinta, zai kasance ba sahihi ba ne, ballantana ya kasance salimi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Ƙari akan haka, sai ke cewa bisa wannan bayani ɗin sai ya kasance ita anasirul khassa ta kasance guri ne.
Na'am.
Wannan yana so ya bayyana mana sunan maudu'in da ya ba wannan maudu'i ɗin. Sai ya kasance guri ne wanda ya kasance ana yin tatbiki na anasirul musharka a guri ɗin.
Na'am. Mm. Mm.
Amma shi kansa wannan tatbiki ɗin yana da gayar mahimmancin da ya kasance mahimmancinsa in bai yi daidai ba ko kuma bai fi sanin anasarar musharika ba, to zai kasance ba zai yi ƙasa da haka ɗin ba.
Mm. Mm.
Ta yadda yake cewa shi mujarradin sanin anasarar musharika da sanin anasarar khasa ba sa wadatarwa gurin menene sanin yadda mutum zai yi tatbiki akan anasarar khasa gurin menene fitar da hukunce-hukunce.
Na'am. Na'am.
Ta yadda yake ƙara da cewa yadda mutum ya san anasarul musharaka, ya san yadda dalilin da suka tabbatar da su, ya san kuma sannan yadda zai iya yin amfani da su gurin istinbatul hukumar shar'i, bi ma'ana kaifiya.
Mhm.
To haka ma tatbiq yake da buƙatar mutum sai ya san shi, ya san yadda zai yi ya iya tatbiqin waɗannan qawaid ɗin da ya sani na anasarul musharaka da anasarul khassa gurin istinbatul hukumar shar'i.
Mm. Mm. Na'am.
Sai ya ba da misalin da muka ambata a baya, yake cewa fa kam da yawa a cikin waɗansu gurare ɗin, wa bil khusus kamar yadda ya ambata abin da ya shafi ilmin tibb.
Mm. Na'am.
Bayan mutum ya san nazariya, ya san ilimi ɗin, ya san yadda zai yi tatbiki, ya san yadda Karatu ɗin yake. To ya san shi da dukka tun saninsa da kuma yanda ake amfani da shi da kuma yanda zai kasance an yi dalilan da suka tabbatar da shi. To sai kuma an zo an ba shi wani ilimi na daban, wani ilimi, wani karatu a gefe guda, ta yanda zai kasance ya iya ijra'i, ya iya tamfiz ɗin wannan ilimi ɗin a wani muhalli wanda ake so ya kasance ya aikata shi.
Na'am.
Wanda mujarradin sanin wannan, Malam Mustapha, ba zai wadatar ba kawai ya kasance an ajiye mutum mara lafiya ba.
Akramakallah. Mm.
Ko da allura ce kuwa, duk da tana da gayar mahimmanci, amma idan muka ƙayasa ta akan waɗansu abubuwa ɗin, kamar ya kasance za a yi wa mutum aiki ko kuma za a ɗora shi ko wani abu makamancin haka, za mu ga cewar kamar sun fi ta mahimmanci. Zai kasance ko da ita ce allura ɗin, duk da mahimmancin take da shi, zai kasance cewa mutum ba da mujarradin an koya masa cewar ga sunanta allura, ga yanda ake amfani da ita, ga dalilan da yasa ake yin amfani da ita, sai ya kasance kawai yanzu sai a tura shi kemis ko a tura shi asibiti ko a tura shi wani muhalli a ce kawai yi wa wani allura.
Mm. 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 Ya je abu kaza ba, sosai ba zai yi ba.
Wannan ba zai yi, dole sai an zo an nuna masa, ba mamaki an nuna masa cewar wannan ita ce allura, tunda kaga ba mamaki lokacin da yake karatu ake koya mai bai ma santa ba, sunanta yake ji.
Mm. Sosai. Mm.
Wannan ita ce allura, ga yanda ake haɗa ta, ga yanda ake amfani da ita.
Mm. Matso ruwa a zuƙo ruwa ga ake.
Na'am, ga yanda kuma misali ake amfani da ita a jikin mutum, ga gurin da ake amfani da ita a jikin mutum, ba maki guri daban-daban ne.
Mm. Ƙwarai kuwa sosai. Mm.
To ita wannan ita ake amfani da ita a nan guri din, wata wadda ba ita ba ko kuma take da wani shakali ba irin ta ba, amma dai ita ma sunanta allura, ita a wani guri ake amfani da ita ba a irin nan guri din ba.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Kaga duka sai menene an koya masa wannan.
Sosai.
To nafsu shay akan abin da ya shafi menene ilmul, abin da ya shafi tatbiq.
Mm. Mm.
Bayan mutum ya san anasar mushtarka, ya san anasar khassa, to dole sai an zo an nuna masa wannan anasar khassa din ga inda ake amfani da ita, ga yanda ake amfani da ita, ga gurin da ake amfani da ita, ga adadin yadda za mutum zai iya amfani da ita a cikin irin wannan matsala din da ya samu kansa.
Mm. Mm.
Ire-iren waɗannan su za su ba shi dama ya kasance yanzu zai amshi sunan shi na cewar shi yanzu faqihi ne ko kuma mujtahidi ne, ta yaya ta yanda ya kasance yanzu ya san waɗannan abubuwa qutban ɗin nan mundamijan guda biyu, suwa anasarar khasa da anasarar mushtarika.
Mm. Mm. Haka ne. Mm. Mushtarika. Mm.
To idan ya san su a marhala ta farko, ya zo kuma ya san su, ya iya tatbiqin su a marhala ta biyu, wadda shi ta ce marhala ta tatbiqi.
Mm. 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 Ma'ana zai fitar da hukunci yayi taɗbiƙinsa.
Ahsantum.
Mm.
Ƙari akan haka, domin dai matsala ɗin ta ƙara fitowa fili, yake cewa a mafi yawancin lokuta zaka ga cewar fuqaha ko kuma mujtahidai wanda suka kai marhala ta ijtihadi, za ka ga cewar suna samun ikhtilafi na nazariya, suna samun saɓani.
Mm. Mm. Mhm. Na'am. Ma'ana saɓani ko? Mhm.
Amma idan aka ce saɓani a nan guri ɗin, Malam Mustapha, saɓani na ilimi.
Ba na faɗa ba, ba na faɗa ba, ba na abun nan ba ne sosai na.
Na'am, saɓani na ilimi akan asasin dalili da hujja, ba saɓani kawai abathan ba, ba saɓani kawai haka nan ba, kuma ba saɓani wanda ya kasance ko da na ilimi ne ba amma babu dalili babu hujja ba.
Mm. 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 Mm.
A'a, saɓani ne na ilimi amma akan asasin dalili da hujja. A wace marhala suke samun saɓani ɗin?
Mm. Mm.
A marhalar tatbiq.
Na'am.
Yana so ya ƙara bayyana mana mahimmancin wannan marhalar da muke ciki ta tatbiq, aikatawa, nafazawa, ijra'i.
Mm. Haka ne sosai. Mm. Mm.
Yake cewa sai su sami su yi ittifaki a marhala ta farko akan wata nazariya na cewar yanzu menene hujjatu zuhur, cewar unsur ne mushtarak wanda ya kasance ya tabbata a cikin ilmul usul, wanda shari'a ta zo da shi, ta tabbatar da shi, ta koyar da yadda ake aiki da shi gurin istinbat al-hukumar shari'a.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Duk su yin ittifaqi a nan guri din.
Haka ne. Mm.
Amma idan aka zo gurin tatbiki, sai ga cewar menene sun sha bamban, sun samu ikhtilafi bisa waɗansu dalilai waɗanda ya kasance sun tafi a kansu a lokacin menene a marhala ta biyu ta tatbiki.
Mhm. Haka. Mm. Mm.
Yake ba da misalin cewar kamar yanzu mutumin da ya suka fuqaha ɗin da ya kasance sun yi ittifaqi akan cewar khabar thiqa hujja ne, sun yi ittifaqi akan haka.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Amma a lokacin da ya kasance an kawo misali Yaqub bin Shu'aib domin a tabbatar da cewar thiqa ne ko ba thiqa ba ne, domin a karɓa abin da ya zo da shi Na ruwayoyi domin tabbatar, domin amfani da shi gurin istinbat al-hukum shar'i ta hanyar ɗora anasir al-mushtarika akan wannan nassi din domin fitar da hukunci.
Mhm. Mhm. Mm. Na'am.
Sai kaga a nan guri din, Malam Mustafa, an samu bambancin ra'ayi ta yadda yake cewa sai ya kasance an samu ikhtilafi, wani su tafi akan cewar thiqa ne, wasu su tafi akan cewar ba thiqa bane da makamantan irin wannan.
Na'am. Mm. Ba thiƙa bane. Mm. Mm.
Saboda me za a samu matsala ko kuma a samu ikhtilafi akan shi misalin da ya kawo na Ali, na Yaqub bin Shu'aib?
Mm.
Ba mamaki wa'yansu tun daga ta yaya ake a nan guri ɗin marhalar tatbiki za ta zo cewar wane ne khabar thiqa, shi ta yaya, ta sanin shaksiyarsa, ta sanin tasarrufat ɗinsa, mu'amalolinsa, ta kusancinsa da nassi, ta kusancinsa da zamanin nassi, ta kusancinsa da ta yadda yake mu'amala da nusus, ta yadda yake, ta daga gurin wa yake karɓo nusus ɗinsa na ruwayoyi ɗin nan, cewar ta yana amfani ne da yana mu'amala da mutane ne waɗanda suka kasance ingantattu, ba su da wani tabo a shari'a, a tarihi, tarihi ya tabbatar da haka.
Mm. Mhm. Mhm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Haka ne. Mm. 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 Haka ne. Mm. Haka ne. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Sannan yana amfani da sanadi, sai ya ga cewar sanadi ɗin gabaki ɗaya ba wani mai mushkila a cikinsa.
Mhm. Sannan kuma baya abu da kansa ya ƙirƙire yayi abubuwa misali sosai.
A santo. Sannan kuma yana amfani da wata ruwaya wadda ta kasance ingantacciyar ruwaya tukunna kafin ya kasance ya ruwaice ta da makamantar irin wannan.
Mm. Mm. Mm.
Sanin waɗannan abubuwa ɗin waɗanda suka tabbata a ilmin rijal, wato a irin nan guri ɗin, gurin tatbiqin sanin su gabaki ɗaya shi yake ba da damar yanzu za a iya yin tatbiqin cewar shin Yaqub bin Shu'aib khabar thiqa ne ko ba khabar thiqa bane.
Mhm. Mm. A san shi khabar thiƙa. Mm. Mm. Mm.
A irin wannan wurin sani ɗin, to anan ne sai ya kasance misali sai ka ga shine gurin sani ɗin shine marhala menene ta tatbiki.
Mm.
To a irin nan guri ɗin sai ya kasance malamai fuqaha suna samun mabambantan ra'ayi, amma ba dan cewar sun samu matsala akan ainihin anasir ɗin ba, unsur ɗin ba, afwan, unsur mushtarak ɗin ba, cewar menene khabar thiqa, khabar hujji, khabar thiqa hujja ne, ba su da matsala a nan guri ɗin.
Haka. Mm. Ra'ayi. Mm. Mhm. Mhm. Haka ne. Mm. Unsur. Mm. Mm. Mm.
Amma a gurin tatbiki sai kasance an samu matsala domin menene, ko kuma an samu ikhtilafi domin ɗaukan shi wannan thiqa ɗin da ake so a bashi wannan hujjiya ɗin ta khabar ɗin da ya zo da shi, za a iya karɓar shi, a iya tabbatar da wani dalili na lokacin da ake so a yi istinbadin wani hukunci da shi, sai ya kasance an samu mabambantan menene ra'ayi.
Mm. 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 Mm.
Kowa akwai dalili ko kuma akwai nazariya ɗin da yake yi wa, ko kuma akwai kallo da duba ɗin da yake yi wa wannan misalin wanda ya zo da wannan ruwa ɗin, kamar shi wannan Yaqub bin Shu'aib ɗin, tun daga ilmin rijal, abin da ya shafi diraya da makamantar irin wannan.
Haka ne. Mm. Haka ne. Mm. Na'am.
Kaga kenan idan har ya kasance haka ne, to zai kasance marhala ta tatbiki ba marhala ce wadda ya kasance menene mai sauƙi ba, bal ma tana da gayar mahimmancin da ya kasance in ba ta fi marhalar da ta gabata ba na sanin anasarul khassa da anasarul musharika, to zai kasance ba za su fita ba.
Mm. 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 Gaskiya ne. Mm. Mm. Haka ne.
A wannan ɓangare din kenan.
Mm.
A ɓangare na biyu, ƙari akan haka, yake cewa idan muka ƙara ɗaukan wani misali ɗin, kamar hujjiya ta zuhurul urf, na fahimtar nassin cewar shin wannan nassi ɗin abin da aka fahimta shine urf ya fahimta, domin idan urf ya fahimci abin da na fahimta, shi yake tabbatar da cewar abin da shi ne abin da share, abin da mai shari'a yake da nufi a cikin ma'anar da ta zo a cikin wannan nassi ɗin, sakamakon dalili da ya zo da ya tabbatar da cewar ita wannan urful am ɗin hujja ce gurin fahimtar ƙasd ko kuma niyya ta share wanda take ɗauke a cikin ma'anar da take cikin wannan nassi ɗin.
Na'am. Mhm. Mhm. Mm. Na'am. Mhm. Mm. Na'am. Mm.
Ita ma wannan kulliya ɗinta sai kaga cewar ba a da bambanci, ba a samu ikhtilafi ba.
Mm.
Dukkan su fuqaha mujtahidai sun yi menene, sun yi riko da ita, balma sun yadda da cewar menene unsur ce wadda ta kasance tana daga cikin anasar mushtaraka lokacin da ake son a yi istinbat al-hukm shar'i wadda ake tatbikin ta akan anasar al-khassa wanda ta tabbata a ilmul usul.
Haka ne. Mm. Na'am.
Amma gurin tatbiki fa sai kasance misali an samu ikhtilafi.
Mm.
Ta yaya? Ta yadda daga lokacin da ya kasance sun samu aya daga cikin Qur'ani ko kuma ruwaya, sai ka ga menene sun samu mabambantan ra'ayi, sai ga kalmominsu ko kuma kalamansu sun sha bamban.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Ta yaya? Ta yadda zai kasance ita aya ɗin ko kuma ita ruwaya ɗin sai a fara bahasin Bayan an tabbatar da asaliya da asala ɗinta, sai a fara bahasin nassinta da zahirinta da mujmal ɗinta.
Mm. Mhm. Na'am.
Ita a wani ɓangare take? Wani zai ɗauke ta a matsayin nassi, wani zai ɗauke ta a matsayin zahiri, wani zai ɗauke ta a matsayin mujmal da makamantar irin wannan.
Na'am.
To tun daga nan guri ɗin an fara shiga marhalar menene?
An fara samun matsala.
Marhalar tatbiki.
Ƙwarai kuwa sosai.
Amma a asalin kulliya ɗin hujjiyar urful am zai kasance ba su da matsala a nan guri ɗin.
Mhm.
Amma a gurin tatbiki sai kasance an samu menene mabambantan ra'ayi.
Mhm.
Har a zo gurin bahasi akan cewar wannan mutlak ce ko kuma muƙayyada ce, ita aya ɗin ko kuma ruwaya ɗin ko kuma wata ƙa'ida wadda ta kasance ta tabbatu gurin za a iya amfani da ita gurin istinbatul hukumar shar'i, ko kuma am ce ko khas ce.
Na'am. Mm. Na'am.
Kaga duka sai an kai ga wa'annan marahil ɗin, sannan a zo ga wa'ansu ƙarinoni wa'anda suke da alaƙa da wannan nassi ɗin, waɗanda balma ba mujarradin alaƙa ba, alaƙar su ta kai mustawar da suke da dauri, suke da rawar da suke takawa lokacin da ake so a yi istinbatul hukumar shari'i a cikin wannan nassi ɗin.
Gaskiya ne. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Wannan alaƙa ɗin ko kuma wannan ƙarina ɗin muttasila ce ko munfasila ce, wadda kowace daga cikinsu, kowace aka samu munfasila ce ko munfasila ce, tana da daur ɗin da take takawa gurin istinbatul hukumar shari'i.
Mhm. Mm. Mm. Haka ne kuma mutasila.
Sannan kuma dalili ɗin da yake akan wannan nassi ɗin hakim ne ko warid ne, da makamantan ire-iren waɗannan, wanda duk sai an yi dirasa wannan nassi ɗin domin ya kasance an iya tatbiqin hukumar shar'i ko kuma an yi istinbatul hukumar shar'i daga jikinsa ko kuma daga cikinsa a marhalar da ake ciki, wadda ita ce marhala ta tatbiki.
Mm. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Haka ne. Haka ne.
Wanda za mu ga cewar Malam Mustapha fakam da yawa
Akramakallah. Mm.
idan muka ɗauki nassi, 'yan uwa ɗalibai ko kuma malamanmu, za ka ga cewar ba a ɗora nassi a bisa wannan ma'ayir ɗin.
Mhm. Mm. Haka ne.
Kawai mujarradin shi mujarradin nassi ɗin kawai idan ya yi daidai, ko kuma cewar shi wannan malami ɗin ko kuma shi wannan ɗalibi ɗin shi kaɗai ya sani, sai ya kasance ya fitar da wannan hukunci ɗin daga cikinsa.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Kuma kuskure ne.
Wanda kuskure ne Malam Yusuf.
Mm. Ƙwarai kuwa sosai. Mm.
Dan afwan Malam Mustapha.
Akramakallah.
Don haka sai ya kasance a ɗora shi nassi ɗin, sawa'un ruwaya ce ko aya, a ga cewar a wani matsayi yake a matsayinsa na shi nassi bima huwa huwa, cewar nassi ne ko zahiri ne ko kuma menene mujmal ne, shi akan kansa a ɗora shi a fahimci wannan.
Akramakallah. Mm. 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 Mhm. Mm.
Idan aka fahimci wannan, sai a fahimci cewar duk da akwai waɗansu marahil ɗin, amma za mu yi a gurguje, sai a fahimci cewar wannan mutlak ne ko muƙayyad, am ne ko khas.
Mm. Mhm. Mhm.
Duka sai an fahimci wannan, wanda ba za a fahimci waɗannan sunayen ba ko kuma waɗannan islahohi ɗin ba da mujarradin shi sanin nassi ɗin ba, face sai wani ilimi tun kafin wannan ya gabata gurin sanin waɗannan islahohi ɗin da yadda ake iya gane su da yadda ake iya isti'mal ɗinsu, ake iya amfani da su akan wani nassi da mutum yake so ya amfani da shi domin istinbatul hukumar shari'i.
Na'am. Mhm. Haka ne. Mhm. Mm. Sosai. Na'am to.
Sannan kuma ƙari akan haka, Malam Mustapha, khairan insha Allah.
Na'am. Akramakallah, ana nuna mun lokaci. Sosai. Eh, za mu ɗan dakata a nan mu je hutu.
Na'am.
Idan mun dawo in ba mu samu waya ba to sai kasance mun sake ɗora.
Jayyid.
To muna godiya sosai. Masu kallon mu masu girma, da fatan kuna bibiyar wannan shiri. A inda muka ƙara zuwan kan gaɓar da za mu sake komawa hutu kenan. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Da fatan za ku biyo mu kuma ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma. A mun sake dawowa daga hutu kuma yanzu mun riga mun buɗe layukan waya, kuma za ku iya yin kira ku ba da naku gudunmawar, tambaya ko neman ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi abin da muke tattaunawa. Akwai saƙo da ya shigo, za mu ɗan karanta shi yanzu. Akwai saƙonni kamar guda biyu haka. Saƙonmu na farko ya fito daga wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum warahmatullah. Alwilaya TV Hausa, muna jin daɗin shirye-shiryenku da kuke yi mana, kuma sannan da Allah muna so a ya kasance a tura mana ci gaban shirin fiyayyen halitta na tun daga na 134. To masha Allah, da fatan masu kula da shi wannan abin za su duba su tura muku. Na'am. Sai tambaya ta biyu ko kuma saƙo na biyu ce assalamu alaikum. Barkanku da aiki, da fatan Allah ya ƙara Muku jagoranci. To ilahi amin. Sakamakon duk wata data da take cikin wayata ba ta iya buɗe abubuwan da kuke tura mana. To da fatan za a ci gaba dai da yin ƙoƙari da tura min, domin insha Allah in na samu yanayi to zai kasance na bubbuɗe su. To muna godiya mu ma. To muna tare da wani malami a saman layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam barka, barkanmu da wannan lokaci, barka.
Danganan malam daga Taraba.
Malam, danganan malam, da fatan kuna lafiya, ya ayyuka?
Lafiya kalau, alhamdulillah, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, fatan.
Muna yi ma babban bako maraba.
Na'am.
Muna taya murna, muna jin daɗi.
Na'am.
Gaba gaba dai ake ce malamai, muna ta samun ƙaruwar malamai, Allah ya ƙara basira, ya ƙara hazaƙa.
Ilahi amin.
Muna taya su malam mai sunan malam.
Na'am.
Malam Ibrahim farin ciki. Lalle gashi ana ta samun wayanda dai za su taimaka musu ko da sun ɗan gaji.
Na'am. Na'am.
Ga wayanda za su tsaya su riƙe mana fikihu sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne, gaskiya ne Malam Ibrahim Abdullah, insha Allah.
Allah ya faranta mana ciki, ya samu farin ciki sosai, Allah ya saka da alheri.
To masha Allah, danganan malam daga Taraba.
Mun gode, mun gode.
To masha Allah, mu ma muna godiya da fatan kuma alkhairi. To masha Allah. Na'am, akramakallahu, insha Allah za mu saki dawowa kusan saƙon da aka turo kenan a tattare da ni.
To Malam Mustapha.
Za mu sake ɗorawa a inda muka tsaya kenan kafin mu samu waya.
Na'am. Malam Mustapha.
Na'am, akramakallahu.
Muna da dai gaɓar da ya kasance malam yana mana bayanin cewar ko kuma yana ƙara bani mu misalsalai da cewar ita marhalar nan fa ta tatbiq na ijra'i ko kuma tabbaka anasar mushtaraka akan anasar khassa tana da gayar muhimmanci.
Na'am. Haka ne.
Wanda za mu ga ya babba mu misalsalai ta yadda zai kasance akwai inda an yi ittifaqi malaman da suke iya istinbat al-hukm shar'i ko kuma suka kai wannan mustawa din ko marhala din ta iya istinbat al-hukm shar'i, sai su yi ittifaqi akan asalin wata ka'ida wadda ta tabbata ta hanyar dalili da na cewar ita an unsur ce mushtarak, sannan kuma ga yanda ake amfani da ita, kuma ga dalilin da ya tabbatar da cewar unsur ce mushtarak.
Haka ne. Haka ne.
Amma idan aka zo ɓangare ko kuma marhala ta gaba, wato marhala ta tatbiki, domin ya ƙara bayyana mana mahimmancin marhala din, sai kasance an samu mabambantan ra'ayi, amma bisa asasin ilimi wanda yake ɗauke da menene da hujja, ba bisa asasin wani abu daban ba ko kuma ilimi amma ba tare da hujja ba.
Haka ne. Na'am. Haka. Na'am.
Ta yadda muka ba da misalsalin yadda ake zagaye nassi wanda ake so a zagaye shi da waɗansu abubuwa domin a fahimci cewar shin ya cika dukkanin sharaɗan da zai amsi sunan cewar yanzu abin da aka fahimta daga gare shi ko kuma daga cikin wannan nassi ɗin urful am ne, har da za a iya amfani da abin da aka fahimta wanda zai kasance shine ƙasa da daidai da nufi na share a yi amfani da wannan fahimta ɗin a yi tatbiƙinsa akan wata ƙa'ida ko kuma akan wata mas'ala wadda ta zo a cikin anasirul khassa domin istinbatul hukumar shar'i, domin ya kasance an ba da amsa ko kuma an bayyana wani hukunci na wata mas'ala daga cikin mas'aloli na shari'a ko kuma na fiqihu wanda ya kasance wani mukallafi yake tambayar mujtahidi ko kuma faqihi akai.
Na'am. Na'am.
Wanda wannan zagaye shi da zagaye nassi ɗin da wayannan abubuwa ɗin, kamar abin da muka ambata kaɗan daga ciki, tun daga cewar nassi ɗin na ruwaya ne ko kuma na alkur'ani ne, cewar nassi ne ko zahiri ne ko mujmal ne, sannan kuma a yi bahasin abin da mutlak ne ko muƙayyad, am ne ko khas, da abin da ya shafi dukkanin waɗansu ƙara'in, waɗansu da alamomi waɗanda suka kasance suna da alaƙa da wannan nassi ɗin, muttasila ce ko munfasila ce, wanda za ka ga cewar menene duka suna da dauri gurin ya kasance an iya fahimtar ma'anar da take cikin wannan nassi ɗin, domin ya kasance an iya istinbatul hukumar shar'i da wannan nassi ɗin.
Na'am. Na'am.
Wanda muka zo marhalar da za mu ga fakam da yawa daga cikin 'yan uwa ɗalibai da malamanmu wasu za ka ga cewar ba sa iya ɗora nassin da suke so su yi istinbatul hukumar shar'i na wata mas'ala daga cikin masail na fiqihu akan irin waɗannan ma'ayir ɗin domin su fahimci Ma'anar da take ɗauke cikin wannan matani ɗin domin a fahimci cewar wannan fahimtar da ya yi fahimta ce ta urful am, wanda ta kasance tana daga cikin unsurul mushtarak, wanda za a iya amfani, wanda in ta amshi sunan wannan unsur mushtarak ɗin za a iya amfani da ita gurin tatbiqin ta akan wani unsur khas domin istinbat al-hukum shar'i, ko kuma ba za a iya ba.
Mm. Haka ne.
Ba ma iya kaiwa ga wannan marhala ɗin.
Mm.
Dalilai waɗanda suka kasance shine na farko, ba maki wani bai sani ba, wani kuma ko ya sani ba mamaki bai kai marhalar ba.
Mm. Ma'ana matakin karatunsa bai kai yanayin yadda zai yi abun nan ba.
Na'am, ahsantum.
Mm.
Wani kuma ko ya marhalar karatun tasa ta kai, za ka ga cewar bai kai marhalar da zai kasance ya iya ijra'i ba.
Mm. Haka ne.
Ba maki mujarradin sani kawai ba shine yake nuni da cewar mai mutum zai iya tatbiki ba, ijra'i din kenan ba.
Mm. Haka ne. Mm.
Sannan kuma wa'ansu kuma mafi wannan ɗaya kenan.
Mm.
A wani ɓangare ɗin kuma za ka ga cewar mutum kwata-kwata ba manhajinsa ba ne wannan ɓangare ɗin.
Mm. Na'am.
Kawai dai ya iya karanta nassi, ya iya karanta matani, ba mamaki ma zai iya fahimtar matani ɗin ne bal mujarradin zahirin matani ɗin.
Mm.
Ba mamaki yana da nassi a mafi yawancin lokuta, bil khusus nusus ɗin da ake istinbatin hukunci na shari'a, zaka cewa suna da bawatin, suna da batini, suna da abin da ya kasance yana cikin su ba a bai fito zahiri ba.
Mm. Mm. Na'am. Mhm. Mm.
Don haka wa'insu masail ɗin idan ya kasance an gabatarwa da faƙihi, har ya kasance faƙihi ya iya istinbatul hukumin shari'a, ya ba da hukunci na shari'a, za ka ga cewar inda zai yi bayanin nassi da ya dogara da shi, za ka ga in ka wadatu da zahirin nassi din, za ka ga cewar ba za ka iya fahimtar hukuncin da ya fito da shi daga cikin wannan nassi din ba in a zahirinsa ne.
Haka. Mm. Mm. Haka ne. Mm.
Amma zai kasance inda shi zai yi bayani da kansa, sai ya ce ai wannan nassi din yana da batsini, batsininsa shi yake fito da hukuncin matsalar da ya kasance an gabatar masa.
Mm. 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 Na'am.
Ƙari akan haka, za ka ga cewar fakam da yawa waɗansu nusus ɗin su kaɗai ba sa wadatarwa domin ya kasance an iya fitar da hukunci na shari'a a kansu, bal sai ya kasance an ƙara nasu da waɗansu nusus ɗin waɗanda suka kasance ko muttasila ko munfasila, kamar yadda malam ya ambata a nan guri ɗin, domin ya kasance an kai ga natijar da ake so a kai gare ta.
Mm. Na'am. Mhm. Haka ne. Mm.
To akwai abubuwa da yawa waɗanda zai kasance sai an ɗora nassi akan waɗannan ma'ayir ɗin, waɗanda ɗora shi akan wannan ma'aunai ɗin yana yin daidai da girman matsala ɗin ne.
Mhm. Mhm.
Girman matsalar ne yake hukunta wani irin ma'aunai za a yi amfani da su, kuma wani irin adadi za a yi amfani da su, sannan adadi nawa za a yi amfani da su, sannan kuma a ina ne za a yi amfani da su, domin ya kasance an fahimci ma'anar da take cikin wannan nassi ɗin, domin ya kasance an iya ta iya karɓar unsurin mushtarak, sannan kuma an yi amfani da wannan unsur mushtarak ɗin akan unsurul khas, domin ya kasance an yi istinbatul hukumin shar'i, domin a kai ga natijar sanin hukuncin wata matsala wadda zaka ga cewar mukallafi yana so ya sani.
Mm. Haka. Mm. Mm. Mhm. Na'am.
Da irin wannan ɗan bayani ɗin za mu fahimci cewar ashe wannan wazifar Malam Mustapha ba wazifar kowa da kowa ba ce.
Akramakallah. Mm.
Ba wazifar wanda ya kasance kawai ya amshi sunan malami ba ne, ko kuma sunan ɗalibi ba ne, ko kuma yana mai danna ilimi ba ne kawai.
Na'am. Mm. Mhm. Mhm.
A'a, wazifa ce wanda ta kasance shari'a ta tanadi waɗanda suke tashi da irin wannan wazifa ɗin, saboda mahimmancin wazifa ɗin.
Na'am.
Sai ta yaya? Ta yadda ya ta tanadi cewar duk wanda zai irin wannan aiki ɗin, to sai ya kasance ya kai wata marhala, kuma sannan ya cika waɗansu sharɗai, ya kai wata marhala ta karatu, ta sani,
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
na sanin wani ilimi wanda zai share masa fage domin sanin wannan ilimi na usul ɗin da ilimi na fiqh.
Mm. Mm.
Sannan kuma ya san ilimin shi kansa, bayan ya san wannan ilimin mukan da su share masa fage, sannan kuma sai sannan ya zo ya san ilimin fiqh, sannan a lokaci guda kuma a gefe guda ya san ilmul usul, wanda su ne anasarul khassa da anasarul mushtaraka.
Haka ne. Mm. Haka ne. Mm.
Sannan ƙari akan haka, bayan ya san, sannan ya kai ga marhala ta menene? Ta tatbiki, ta yanda zai iya ɗaukan anasarul mushtaraka ya tatbikin sa akan anasarul khassa domin fitar da natija ta hukuncin wata matsala da aka bujiro masa.
Mm. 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 Haka.
Sannan kuma ya kasance ya marasa ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ta yanda zai kasance yanzu yana tajriba, yana da ahaliya, yana da imkaniyar yin haka ɗin.
Mm. Mm.
Saboda hikimar yin samun tajriba zai kasance ta zama masa malaka, malakar da za ta kasance yanzu ba zai iya yin kuskure ba bisuhula.
Mm. Na'am. Mm.
Ai da bisa da sauƙi ya kasance ya yi kuskure, ba mun ce ba sa yin kuskure ba ne, amma da sauƙi ya kasance ya yi kuskure, tajriba tana hukunta cewar ba zai yi haka ba in ma damar ya kasance yana da tajriba.
Na'am. Da sauƙin sauƙi ya kasance ya yi kuskure. Mm. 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 Mm.
Wannan a ɓangaren ya kasance yana da ilimi kenan.
Haka ne.
A ɓangare da ya kasance ya cika sharaɗai, shine sharaɗan da suke ambata na cewar mujtahidi dole sai ya cika su kusan guda 9 ko fiye da haka.
Na'am.
Dole sai ya cika su sannan ya kasance ya amshi sunan mujtahidi.
Mm.
Ƙari da wannan ilimin muka ɗin, sai ya kasance yanzu wannan malami ɗin ko kuma wannan mujtahidi ɗin ko wannan faƙihi ɗin shine yake da salahiyya a shari'ance fa, a bisa mahanga ta shari'a.
Mm. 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 Mm.
Shine yake da iko, yake da shari'a ta lamunce masa, ya kasance zai iya istinbatul hukumar shar'i.
Mm. Mm.
Sannan kuma mutane za su iya dawo masa gurin menene sanin hukunce-hukunce na abin da ya shafi menene ibadunsu da mu'amalolinsu da dukkanin waɗansu abubuwa waɗanda suka kasance suna da irtibati da su na wannan rayuwar gidan wannan duniya ɗin, sawa'un tsakaninsu da nafsinsu ne ko tsakaninsu da mahaliccinsu ne ko kuma tsakaninsu da ƴan waɗanda suke rayuwa tare ne, tun daga abin da ya shafi iyali, abin da ya shafi makota, abin da ya shafi kasuwanci, abin da ya shafi waɗansu abubuwa waɗanda yake haɗa shi da waɗansu.
Mm. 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 Haka ne. Mm. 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 Na'am. Mm.
To dukka shari'a mu'amala dukka shari'a ta koyar.
Mm. Mu'amala dai kawai kamar. Mm.
To ta yaya za ka sani, a gurin wa za ka karɓa hakka iya sanin me ya hau kanka, hakka sauke abin da ya hau kanka, shine a gurin mutumin da ya cika wa'annan sharuɗin guda biyu, ya kasance ko kuma yake da wa'annan abubuwa ɗin guda biyu, ya kasance yana da ilimin abin, sannan kuma yana da menene, ya cika sharaɗi.
Sai mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma ƙari akan haka, duk da wannan ɓangare na shari'a kenan, su suke shi ake kira da shar'iyya, yana da wannan shar'iyya din, ya cika wa'annan biyu din.
Mm. Mm.
Sannan kuma ya kasance yana da menene, salahiyya.
Na'am. Mm.
Salahiyya ita ce wanda muka ambata a baya ko a zaman da ya gabata, ya kasance yana da salahiyya bayan ya kasance yana da menene, shar'iyya.
Na'am. Mm. Mm.
To in ya cika wa'annan gabaki ɗaya, sai ya kasance za a iya koma masa, kuma za a iya ji daga gare shi, za a karɓa daga gare shi mubashar, za a iya karɓa ne kai tsaye, ko kuma a ji sautinsa ne, ko kuma a karanta a littafinsa, ko kuma wani ya nakalto wanda ya kasance menene ana da itmi inani da shi, sai ya kasance an karɓa daga gare shi, ko kuma wakilinsa ko wani abu makamancin haka.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mhm.
Wannan na kuɗa ɗin kenan.
Ma'ana ana iya karɓa daga wajen wakilinsa kenan?
Na in ya kasance wakili ya tabbata cewar wakilinsa ne, kuma shi wannan wakili ɗin ya cika dukkanin sharɗai na zama wakili.
Na'am, na'am.
Wanda wannan babi ɗin ko kuma wannan mas'ala ɗin tana shi malaman fiqh shi ma sun yi wannan bayanin akan sa, wane ne wakili, me sharɗan ya zama wakili, sannan kuma idan ya tabbata, sannan kuma ya tabbata cewar shi wakilin wane ne.
Shi daban ne kenan wannan babin. Na'am. Mhm. Mm. Ma'ana shi ya naɗa shi a matsayin wakilinsa gane.
Ahsantum, wane ne wakili, me sharaɗin zama wakili, ta tabbata cewar menene shi wakilin wannan wane ɗin ne.
Mhm. Na'am. Mhm.
Wannan da wikala ana iya karɓa. Sannan kuma mutum ma ba mu matsala a waɗansu lokuta ɗin yana iya hakaitowa na cewar wane ya ce kaza, ko da bai zama wakilinsa ba bizat na cewar shi ya ayyana shi a matsayin wakili, yana iya hakaitowa cewar ba mutumin da ya tabbata cewar shi mujtahidi ne ko kuma faqihi ne a wasu masail ɗin da in aka yi wani tambaya, ɗalibi ne ko kuma malami ne, amma malamin da bai kai marhala ta zama mujtahidi ba ko kuma yana da ya kai marhala zama faqihi ba, zai iya hakaito abin da menene mujtahidi ya ce ko kuma faqihi ya ce, ko kuma a'a duk aikin da zai tashi da shi wani ya gani a gurinsa ya koya, ko kuma ya yi wani umarni ya ce ya yi wannan aiki din, ma damar bai kai mastawar mujtahidi ba ko faqihi ba, kuma ba wakili ne bizat da faqihi ko mujtahidi ya sa shi ya ce ya zama wakilinsa ba, to ya kamata ya jingina ayyukansa, ba wai ya kamata ba, afwan, wajibi ne ya jingina ayyukansa da dukkanin awamir ɗin da yake ba wa wa'ansu, umarnin da yake ba wasu bisa menene fatawar wani mujtahidi ko kuma ko wani hukunci na wani mujtahidi wanda ya kasance ya cika dukkanin sharaɗai, sannan kuma yana da wannan ilimin ijtihadi ɗin.
Haka ne. Mm. Wane ya ce kaza, eh, wane ya ce kaza. Mhm. Na'am. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Ce na'am, na'am, na'am. Mhm. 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 Na'am. Mm. Mhm. Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm.
Akwai wata nukuta wadda take da ɗan mahimmanci wanda babu laifi mai bayanin ta, cewar me yasa zaka ga cewar a mafi yawancin lokuta zaka ga cewar waɗannan mujtahidai ɗin ko kuma wannan fuqaha ɗin suna da bambancin ra'ayi a waɗansu fatawoyin nasu ko kuma waɗansu hukunce-hukunce ɗin na waɗansu masail ɗin.
Na'am. Mhm. Mm. Mhm. Haka ne.
Kamar yadda muka yi bayani a ɓangaren tatbiki ana samun wannan matsala ɗin.
Mm. Mm. Haka ne sosai.
To me yasa, me yake jawowa ya kasance dukkanin waɗansu a waɗansu babubbaka ko waɗansu mas'aloli na Natijar istinbatsi da aka yi daga menene masadar na shari'a ta hanyar anasar al-khassa da anasar al-mushtaraka a gurin tatbiki, sai ya kasance ana samun wannan mabambantan ra'ayoyi din ko ikhtilafofi din a tsakanin waɗannan mujtahidai din.
Mm. Mhm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm.
Abin da yake da gayar muhimmanci mu fahimta a nan guri din na farko, nukuta ta farko da take da muhimmanci shine wannan ikhtilafi din da suke samu ba ikhtilafi ne wanda ya kasance bisa san rai ba ko kuma kawai mutum ya ga dama ba ne.
Mm. Mm. Mm.
A'a,
Na ma'ana kowa ƙoƙarinsa yake ya ga ya fitar da shi hukunci ɗin nan saɓani.
a santum ikhtilafi ne bisa akan asasin dalili, akan asasin ilimi, kuma bisa wannan ilimi din bisa dalili, bisa dalili da hujja, wanda hujja wadda za ta kai shi ga yaƙinin ko da Allah zai tambaye shi gobe kiyama zai ce bisa wannan dalili din yasa na ce kaza, shi ma wancan malami din yasa ya ce kaza.
Mm, akan hujjoji. Mm. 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 Na'am.
Kaga idan ya kasance an bisa an gina fito da hukunce-hukunce akan haka, zai kasance mutum yana da hujja gobe kiyama.
Mm.
Kuma abin da yake da gayar muhimmanci shine mutum ya kasance yana da hujja gobe kiyama.
Haka ne sosai. Mm.
Da haka wannan ikhtilafi din zai kasance a marhala ce ta tatbiki na farko, sannan kuma ba a guri wanda ya kasance bisa akan asasin ilimi da hujja.
Mhm. Na'am. Mm.
Wannan nukuta ta farko. Nukuta ta biyu, Malam Mustapha, za mu ga cewar a mafi haka ne ma musallam ne inda suke samun ikhtilafi din, za ka ga cewar a juz'iyyat ne, ba menene ba, ba a asali ba.
Na'am, akramakallah. Mm. Mm. Na'am.
Za su yi ittifaqi a asali, amma a juz'iyyat ne ake samun wannan matsala din, bi ma'ana ake samun wannan bambanci din.
Mm. Mm.
Bi ma'ana abin da yake asali na asasi wanda ya kasance shari'a ta zo da shi, za ka cewa duk sun yi ittifaqi a nan guri din, sun yadda da haka, sun yadda da inganci da tabbatuwar haka din da dalilin da ya tabbatar da haka din.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma a cikin waɗansu juz'iyyat, sawa'un abin da ya shafi waɗansu mas'aloli ne ko kuma waɗansu hukunce-hukunce ne ko kuma abin da ya shafi waɗansu abubuwa ne a ɓangaren mu'amala ne ko ibada, za a iya kasancewa an sami menene, an sami bambancin ra'ayi a nan guri din.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Amma abin da ya shafi misali rukuni ko wajibi ko haramci, za ka ga cewar a nan guri din sun ittifaqi, ba a samun wannan.
Mm. Mm. Ba a samun matsala. Ƙwarai kuwa.
Wanda kuma wanda yake nuni da cewar menene samun bambanci a cikin abin da ya shafi juz'iyat, kamar abin da ya shafi istihbabanci, karhanci, ibahanci da makamantan ire-iren wannan, wannan za ka ga cewar menene yake nuni da si'a da faɗi na ilimi ɗin da kuma umq ɗin shi ilimi ɗin, zurfin ilimi ɗin da kuma tajribar su masu wannan ilimi ɗin, shi yake kawo haka ɗin.
Mm. Mm. Na'am. Mhm. Haka ne. Ma'ana zurfinsa. Mm. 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 Na'am.
Amma ba wai yana kuma hakan yake hukunta cewar menene ba a bisa san rai da san zuciya ne ya kasance an samu wannan ikhtilafi din ba, ta yadda za ka ga cewar abin da ya kasance na asali na asasi ba su da ikhtilafi a ciki.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Amma abin da ya shafi wannan juz'iyyat din wanda ya kasance ba haramci ba ne, ba wajibanci ba ne, ba rukuni ba ne, za ka cewar wannan ɗabi'i ne.
Mm.
Amma shi ma in ka duba kai nitso kai dukka a ciki, za ka cewar menene bisa asasin ilimi da hujja ne.
Mm.
Wannan shi ke da gayar muhimmanci.
Na'am.
So mun menene bisa asasin ilimi da hujja yake yin nuni da cewar menene suna da hujja bisa ilimi tare da hujja har wadda ta kasance sun sami itsimi inani da ita, wadda ko da an tsayi gobe kiyama
Gaskiya ne. Mm. Mm. Ma'ana sun samu nutsuwa da ita, suna da hujjar da za su iya faɗa Ubangiji in ya tambaye su dalili.
a santo. Wanda idan har ya kasance a haka ake tafiya, ba za ka ga cewar menene ba, za ka ga cewar babu wata matsala, babu wani bambanci da zai iya sawa ya kasance wannan baya ganin girman wannan, ko kuma wannan yana faɗa da wannan, ko kuma wannan ya kasance yana iskatin ko kuma yana zubar da mutunci da shaksiyar wani ba.
Mm. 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 Na'am, na'am.
Saboda menene asali ya haɗa su a juz'iyat ne.
Mhm. Mm.
Sannan kuma juz'iyat ma abin da ya sa suka rabu, su rabu menene akan asasin dalili da hujja ne. Ma damar mutum, na'am, ba damar ya kasance yana da dalili da hujja, zai kasance misali ba shi da
Kowa yana da dalili, kowa yana da hujja da mm. Mm. Mm.
haufin cewar wani bai karɓi nasa ba, saboda shi ma ya san shi ma wancan yana da dalili da hujja.
Mm. Yana da dalili da hujja.
Na farko kenan.
Mm.
Na biyu kuma duk abin da Malam Yusuf aka tafi akan dalili da hujja, afwan Malam Mustapha, aka tafi akan cewar dalili da hujja ne, zaka ga cewar menene mutum a shirye yake da cewar inda za a kawo masa wani dalili wanda ya fi nasa ƙarfi sai karɓa.
Akramakallah. Mm. Akramakallah. Mm. Sai. Mm. Mm. Zai karɓa. Ƙwarai kuwa sosai.
Saboda menene abin da shi ma ya tafi akai ba a bisa son rai ba ne, ba a bisa kawai ya gani ana ba ne ko na makamancin, a bisa dalili da hujja ne.
Mm. Mm. A bincikensa ne sosai, dalili da hujjarsa.
Don haka idan da wani zai kawo masa dalilin da ya fi nasa ƙarfi, ko yake yin nuni da cewar dalilinsa ba a mahallinsa yake ba, ko yana da rauni ko na makamancin haka, bi kulli sula zai ajiye karɓi wanda ya kasance yana da ƙarfi.
Na'am.
Domin menene?
Na'am.
Daman shi dalili yake nema wanda ya kasance yana da ƙarfi. Ya yi tunanin nasa mai ƙarfi ne, ko kuma babu wanda ya kai nasa, ko kuma nasa ne shi kaɗai, sai ya dogara a kansa. Amma yanzu tun daga wani ya zo, sai ya kasance ya karɓi wannan dalili ɗin.
To masha Allah. To masha Allah.
Nukuta ta ƙarshe a cikin minti 1 shine cewar sanin marhala ta biyu wadda ta kasance tatbiki tana da gayar mahimmanci, tana da mahimmancin da tana da buƙata a yi mata dukka, sannan a yi itƙaninta, bi ma'ana a koye ta, a santa, a san menene, a yi juhudi gurin saninta da sanin dalilanta, a dage gurin sanin dalilanta da abin da ya tabbatar da ita da kuma yadda ake tatbikinta, kamar yadda ya kasance ake sanin anasarar musharika da anasarar khasa da kuma yadda ake aiki da su, kuma da dalilan da suka tabbatar da hujjiya ɗinsu.
Akramakallah. Na'am. Na'am. Mhm. Mm. Mhm. Na'am. Mm. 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 Ma'ana a dage sosai. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Yake cewa sanin su bai kasance in ita bata fi su mahimmanci ba, to su ba za su kasance sun fi ta mahimmanci ba.
Mm. Mm. To masha Allah.
Wanda wannan yake da gayar mahimmanci ga mu ɗan uwa ɗalibai, ga mu ɗalibai da kuma ƴan uwa ɗalibai da kuma wal khusus malamai.
Mm. Mm. Mm.
Sanin mujarradin nassi ko anasarar musharka ko anasarar khassa bai wadatarwa, dole sai an zo ga marhala ta tatbiki domin ya kasance an samu menene natija ingantacciya kuma salima.
Na'am. To masha Allah. Mm. To masha Allah, muna godiya akramakallah, fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Afwan. Afwan.
Masha Allah, masu kallon masu girma, shirin a nan ya riga ya zo ƙarshe kenan. Za mu ban kwana da ku a madadin Sheikh Abdulrahman Adam da ya mana bayani, ni Mustapha da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.